A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Hope Works ta ƙasa da ƙasa sun fara gudanar da aikin gyaran ƙafa ga yara da ke fama da lalurar lanƙwashewar ƙafa da ake kira club foot a turance a jihar Maradi. A duk shekara da yara kimanin 800 masu fama da wannan lalurar ne ake yi wa aikin gyaran na ƙafa a ƙasar.
Yauwa, to ka turo min da linkin na gode ƙwarai.
Yusuf Abdullahi na ɗauke da rahoton daga Yamai.
A nan muna a babbar asibitin yankin Maraɗi da ke kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar. Waɗannan yaran suna fama ne da lalurar lanƙwashewar ƙafa ko kuma tafin ƙafa da ke hana su tafiya kamar yadda ya kamata. Wannan asibitin na karɓar akalla yara 20 da ke fama da wannan lalurar a kowace rana. Dr. Ilyasu Haruna shine likitan da ke kula da yaran da ke fama da wannan lalurar.
Bincike ya nuna kamar cikin idan mace 1,000 sun aihu, a ciki ana samu akalla yaro biyu wanda za a samu da lankwasassan ƙafa. Kuma bincike ya nuna cewa idan kamar cikin gida an samu wani mai lankwasassan ƙafa, ko kakan mutum ne ko baban mutum ne, to akasari cikin gidan nan sai an samu lankwasassan ƙafa.
Da yawa dai daga cikin al'ummar Nijar na kallon wannan lalurar ta lanƙwashewar ƙafa ko kuma tafin ƙafa a matsayin lalurar da ke da nasaba da iskokai. Sai dai sannu a hankali al'umma ta fara dawowa daga rakiyar wannan tunanin.
Za a ce menene, a ce menene, ni dai ko ina ban kai shi ga Allah na dogara, sai yanzu dai da wanga abu ya samu.
Eh, gaskiya mutane da yawa suna iya kwatanta abin da haka, sukan iya cewa ko iska ne, amma kuma mafi yawanci waɗanda suka san kan abin suna ganin ai larura ne na cewar wanda in ya faru da kai kowane irin larura akwai maganin shi.
Likitoci masu kula da sake farfaɗo wasu sassan jikin ɗan adam da suka daina aiki da kuma ke gudanar da wannan aikin za su ɗauki lokaci mai tsawo suna kula da yaran da suka yi wa aikin na gyaran ƙafa ko kuma tafin ƙafa har sai bayan sun lura yaran sun fara tafiya kamar yadda ya kamata.
Akwai bambanci da riƙa ne birkice suke haka, amma yanzu ga su mun ga sun fara tasowa haka daidai.
Gwamnatin Nijar tare da taimakon wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa da ke tallafawa ƙasashe masu tasowa a fannin kiwon lafiya da ake kira HopeWorks su ne suka ɗauki nauyin gudanar da wannan aikin na gyaran ƙafa, haɗe kuma da kamfen faɗakar da al'umma mahimmancin ceto yaran da ke fama da wannan lalurar.
Akwai waɗansu wani ma in sun zo lokacin su ce abin da Allah ya yi ɗan adam bai gyara shi. To muna kwatanta musu cewa akwai abin da hikima wadda Ubangiji Allah ya ba ɗan adam. Ta wurin wannan hikima kuma wadda Ubangiji ya ba ɗan adam ta taimakon Allah, ana taimaka ma yara domin su warke. Lalle akwai masu cewa wannan aljani ne ko shahi ne ko dai wani menene haka, duka muna nuna musu ba wannan ba wannan ba ne.
Akalla dai yara 800 ne ake gyarawa kafafunsu a duk shekara a wannan babbar asibiti na yankin Maradi kuma kyauta. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.